Yau zan yi wa al'ummar Dawakin Kudu da Warawa albishir cewar kwana 100 nan kowane ɗan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa ya gode wa Allah, ya gode wa jagororinmu na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Duba da yanayin da suka dage suka ce Allahnka tafar sai barista, to kuma wannan abun alfahari ne. Dole in jinjina Dr. Ɗanjuma Yankatsare, kwamishinan noma, dole in jinjina wa jagora Alhaji Rabi na Goggo da shugaban jam'iyya Yusuf Ɗan Bagina. Wa'annan mutanen da kuma ɗan gwagwarmaya na abokina wannan Rabi Shamsu Ɗan Isa, tare da ni Kwamar Hassan Uba Dawakin Kudu, bisa da muka dage muka tallata wannan 'yan takarar namu guda biyu, Abba Makama Gano ɗan majalisar jiha da Barista Muhammad Danjuma Hassan. A wannan kwana 100 yau zai za a tabbatar mana insha Allah, na tabbatar muku al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, aikin da ɗan majalisa ya kawo a wannan na shekara 12 da zai tafi, to Barista Danjuma Hassan zai kawo shi a kwana 100 insha Allah, saboda a ranar zai fito da mashina Birjit, motoci Birjit, a daidai sahu Birjit, injin taliya shi ma za kawo shi Birjit. Shi yasa nake tabbatar muku da 'yan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, ku ƙara Allah godiya. Sannan in ka ɗauko ɗan majalisar jiha, yau ɗan majalisar jihar nan Abba Makama Gano ya kamata mu jinjina masa, duba da ɗan gado jikan gado. Wannan mutumin da ya shiga lungu da saƙo yake shiga yake karɓo haƙƙin al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Yau titi tun da Kalhadin Makole zuwa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, nan ma an tabbatar da shi, an zo an auna shi za a insha Allah a wannan kwana 100. Titi da ya taso daga kwanar Dawaki zuwa cikin garin Dawakin Kudu, nan ma Allah ya ƙara tabbatar mana ɗan majalisar mu na jiha ya shiga ya fita, an tabbatar mana da shi. Yau ruwan famfo da ya gagare tun muna yara babu ruwan famfo a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Yau ɗan majalisar mu na tarayya Barista Muhammad Danjuma shi ma ya shiga ya fita, in Allah da a wannan kwana ɗan za a tabbatar za a ƙaddamar mana da wannan aiki. Shi yasa nake tabbatar muku al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, musamman yankina na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ba mi zaɓen tumin dare ba. Wancan ɗan majalisa mai gidan ruwa a shekara 12 sa ni ban ga aikin da zai zo zai fito da shi har jama'a sai alfahari da shi. Amma daga zuwan ɗan majalisar mu na yanzu Barista Muhammad, asibitin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu gyara ake ma ba dare babu rana, an kawo kayan aiki wanda na tabbatar yanzu idan aka ce kayan aiki nan sun fara a ƙaramar hukumar, a asibitin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, duk wani ɓangaren haihuwa da inda da muke fama da wani matsaloli in Allah da an ka ƙarshe. Sannan kuma ina tabbatar muku ɗan Wara, ku ƙara tabbatar muku abinda barista ya yi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu haka zai muku. Ba wancan ɗan majalisar ba da yake zaɓen iya Dawakin Kudu yake kyautata mata, baya kyautata ƙaramar hukumar Wara. Kuma ƴan Wara insha Allah wannan titin tun da muka taso yake damun ku, tun daga kwanar Wara zuwa cikin garin Wara, insha Allah barista zai kawo ƙarshen matsalarsa.
Amma wasu suna ganin ku ke kiɗan ku da rawar ku, ba wani ci gaba da aka samu a wannan waje.
To ai in ka ce muna kiɗan muna rawar mu, ai abin kamar mamaki. Yanzu dan ka shiga Wara, ai akwai ɗan majalisa shekararsa 12 zuwa shekararsa 12, amma Labaran Madari ne yayi ɗan ƙaramar hukumar Dawaki ƴan Warawa. Idan ka shiga mazaɓarsa ma ta Madari, ni da na je na sha na ga inda kannuka da dabbobi rami ne gashi nan ƴan garin suke shan ruwa a wajen, dabba ta sha sannan mutum ya zo ya sha. In yana da kishin 'yan ƙaramar hukumar Wara, aiwa ya kamata a ce ya kawo musu ƙarshen matsalar ruwa.
Amma wasu suna ganin ana jin amansa ya shiga yankunan da yake wakilta ya taimaka musu. Ba ganin adawa ce kai yanzu ka kasa ganin?
Ai idan adawa ce, ni ɗan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ne, sannan kuma ni ina da alaƙa da ƙaramar hukumar Wara domin uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Shi yasa mu mun shiga mun yi zagayen nan, ba dan ma ɗan majalisar mu da muka tsayar na ƙaramar hukumar Wara ya bi layin 'yan antifati ba, da tuni shine ɗan majalisa halattacce. To amma wannan 'yan layin da ya bi shi ya kai shi ya baro shi, amma da ya biyo layin jagora Alhaji Rabi na Gwaggwa Gano, to billahi lazi ina mai tabbatar maka da a ciki ba wannan labarin ake ba, da shi ma yana majalisa.
Me za ka rufe a ƙarshe?
A ƙarshe ina jan hankali ga 'yan matasan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, kuma ku kwantar da hankalinku, barista ya muku tsari mai kyau.